Kidnapping muka yi.
Nawa?
Ni ban san sunan mutumin.
To, zan kai mana bayani dalla dalla, ta yaya aka kuka samu information ɗin inda yake har kuka je wurinsa?
A wanda aka ce ma yana garin.
Eh?
Wanda aka ce ma yana garin.
Yana garin?
Mm.
Shi ne ya gaya muku inda yake da inda za ku same shi?
Mm.
To yanzu gashi kun shiga hannu kuma, ya zai kasance kenan?
To, wannan al'amari ne daga Allah.
Eh. To bayan shi wannan mutumin akwai wasu kuma da kuka kidnapping haka?
Eh, ɗan garin ne. Ya ce mana akwai wani mutum aka kama shi, za a iya samun ku, ya za a kama shi.
To.
Da muna ya za a samu a wannan ɗinsa, ya kuma wancan aka bayi bindiga, ya ce akwai wanda zai iya bayi.
To.
Ya ne je karɓo, muka je muka yi wannan aiki.
Nawa aka ce?
Nawa aka ce a za a ansa?
Eh.
Farko wancan mai yin magana da su, ya yi magana da su, ya ce miliyan 100 ya ce za a bada.
Ya aka kuka kama shi, dabarun da kuka kama shi muke so.
Gidan muka je, gidansa muka je.
Shi yana nan Rijana, shi yana nan, ya aka suka haɗu?
Ya aka yi kuka haɗu, shi yana Rijana?
Wanda ya yi sila haɗa mu, ai ya gudu shi.
Na shiga gida na kwanta da misalin ƙarfe 2 na dare, sai a wasu, ba zan ce bayan Allah ba, domin ni a gurina ba su ba ne, suka je suka tahi yaro na, ya kai su waje na, ya buga mun ƙofa, suka ce ya ce ciwon ciki ne ya dame shi kansa yaron, don in buɗe. Ina buɗewa kawai sai na gansu. Sai suka ce ai gurina suka zo za su tafi da ni. Iyalina duka kowa hankalinsa ya tashi da sauransu. Na bi su, suka taho har da ma yaron. Bayan mun zo wani guri suka ce yaron ya koma. Ni kuma suka sako ni a babur, suka rufe min ido, wanda idon ma bai samu buɗewa ba sai yau. Tun yau kwana 5. In za su ba abinci sai dai in sa hannu su, ko ba na sallah sai dai in taimama in dumfafi inda na ga dama, tun da addinin ya ba da umarni a haka. In baka samu damar sanin gabar ɗin ba ka yi haka. Haka dai sallar nan ta kwana 5. Saboda haka ina wani wuri a Dinɗe. Ban san hawa ban san sauka ba. Suke ta cewa su daga Rijana suke. Akwai waɗanda suka kirawo su, su zo su ɗauko ni, su kawo ni nan in ba su kuɗi. Domin ni mai kuɗi ne. Kuma ni ina tare da gwamnati. Kuma ni na kusa da Abba ne. Ka san Abba? Na ce, "Eh." To, tunda siyasar mu ɗaya da shi, ai ba zai a ce ban san shi ba. Muka dai ta yin waɗannan abubuwa. Kwana da kwanaki na tura su gurin wannan yaro na kenan. Na ce, tunda ni a nan da kuɗi na abin da ya rage a aljihun dama 4,500 ne suka karɓe. Na ce in ma ciniki za su yi, na ba su lambar yaro na su je su ci gaba da magana da shi. Suke ta exchanging kaza kaza. Tun daga miliyan 300 suka dawo miliyan 20, sannan kuma suka koma a shekaran jiya miliyan 100. A yanzun nan ma kafin ku shigo, tun da shi wanda suke cinikin bai san na yi escaping ba. A halin da ake ciki, a halin da ake ciki bai san na escape. Eh, suna magana yanzun nan kafin ku shigo bai fi minti 5 ba. Su suke magana da yaron cewa how ready is he, cewa ya ba da, ya samu 100 da zai aika musu. Ya ce a'a, shi dai sai dai a dawo 10 nan da ya fara magana. Suke cewa da shi zancen banza yake, su in ba 100 ba, ba su da wata maslaha. Shi kenan ya ce, a to tun da haka ne sai a sa haƙuri. Ni kuma suka samu dama tun a bayan suke cewa sai in ba da umarnin a ba su miliyan 100. Na ce to ku kira mun yaron. Ni dai na san akan in tattaro muku miliyan 100 sai dai in sacrifice ɗin life ɗina. Dama ya kai mutumin da yake da 65 me ya rage?
Babu miliyan, ni babu miliyan 10 ma a gidana. A kan yaran nan su tattaro miliyan 10, in dai dole sai dai an ba da 10, to ni sai dai in haƙura da rayuwar ta, ba damuwa ba ne. Kuma dama irin wannan ibtila'i in Allah ya ɗora maka, kawai haƙuri za ka yi. In kai haƙuri sai ka ci jarabawa. Saboda haka na ce ku je ku ci gaba da tattaunawa da yaro. Ni dai na san ban bar gidana da miliyan 10 ba. Ban san kuma inda yaran nan za su tattaro muku miliyan 10 ba. Sai dai kuma wani ikon na Ubangiji, ba za a rasa masu taimaka ma ba, don wani ba ka sanin wanda ma zai iya taimaka maka ko kuma babban masoyi, sai wannan abu ya same ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Daga ina?
Daga Rijana.
To ka gaya mun me ya kawo ka wannan guri haka, me kuka aikata?
Kidnapping muka yi.
Nawa?
Ni ban san sunan mutumin.
Eh, to zan kai mana bayani dalla dalla, ta yaya aka kuka samu information ɗin inda yake har kuka je wurinsa?
A wanda aka ce ma yana garin.
Eh?
Wanda aka ce ma yana garin.
Yana garin?
Mm.
Shi ne ya gaya muku inda yake da inda za ku same shi?
Mm.
To yanzu gashi kun shiga hannu kuma ya zai kasance kenan?
To, wannan al'amari ne daga Allah.
Eh. To bayan shi wannan mutumi akwai wasu kuma da kuka kidnapping haka a yankin area jihar Kano?
Wallahi ban taɓa ba.
Ba ku taɓa zuwa jihar Kano ba?
Ban taɓa ma zuwa ba ne.
To ya aka yi wannan karin kuka zo?
Ƙaddara ta riga fata.
To yanzu me za ka iya cewa gashi a halin da kuke ciki yanzu?
Ai mana rangwame, a sassauta mana.
Wane irin rangwame?
Wanda Allah Ubangiji ya
Yanzu a can Rijana inda kuka taho akwai wasu mutane da suke a hannunku?
Mm-mm.
Eh?
A'a.
Babu wasu mutane da suke a hannunku?
Ko guda ɗaya.
To mutum nawa kuka kashe kafin ku aiwatar da wannan ayyuka?
Ban taɓa ba.
Wannan ne karo na farko Nawa kuka nema?
Nawa kuka nema?
Miliyan 100.
Ya kuke da ita in kun samu?
To ai muna da yawa, ofisa.
Kaman kun kai nawa?
Ka wallahi mun kai mutum 10.
A ina kuke?
Hmm?
A ina kuke?
Yanzu? Ban san inda suke ba domin Allah.
A cewa kai a ina kake da zama?
Kai a ina kake da zama?
A Rijana na ce ma.
Rijana, jihar Kaduna kenan.
To amma ta wasu hanyoyi ka biyo har ka zo nan?
Mota na shigo.
A wata tasha?
Daga Rijana.
Ka sauka a ina?
Har nan ta kawo ni.
Ina?
Wan garin inda kuka kama mu.
To bindigogin kuma ta yaya kuka taho da su?
Wani ya kawo su a motan yi.
To amma ya aka yi da ya aka yi kuma kuka ɗauko shi, shi wancan wanda kuke nema?
Eh, shi ya ba mu shawara, ya ce ga abin da ya kamata a yi.
Ina ya baku damar shiga?
Eh, ɗan garin ne. Ya ce mana akwai wani mutum aka kama shi, za a iya samun kuɗi, za a kama shi.
To.
Ga muna ya za a samu a wannan ɗinsa, shi kuma wancan aka ba shi bindiga, ya ce akwai wanda zai iya ba shi.
To.
Ya je karɓo, muka je muka yi wannan aiki.
Nawa aka ce?
Nawa aka ce za a ansa?
Eh.
Farko wancan mai yin magana da su ya yi magana da su, ya ce miliyan 100 ya ce za a ba da.
Ya aka kuka kama shi, dabarun da kuka kama shi muke so.
Gidan muka je, gidansa muka je.
Shi yana Rijana, shi yana nan, ya aka suka haɗu?
Ya aka yi kuka haɗu, shi yana Rijana?
Wanda ya yi sila haɗa mu, ai ya gudu shi.
Ni, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sunana Hamza Musa Dirba. Hamza Musa Dirba.
Eh, me aikin ka, sakatare?
Sakataren ƙaramin hukumar Kibiya a yanzu.
To, yi mana bayani ta yaya aka yi wannan al'amari ya faru?
To, ni dai ranar Idi, na dawo daga Idi, mun gaggaisa da mutane, na shiga gida na kwanta da misalin ƙarfe 2 na dare. Sai wasu, ba zan ce bayan Allah ba, domin Ni a gurina ba su bane. Suka je suka tahi yaro na, ya kai su waje na, ya buga mun ƙofa, suka ce ya ce ciwon ciki ne ya dami shi kansa yaron don in buɗe. Ina buɗewa kawai sai na gansu. Sai suka ce ai gurina suka zo za su tafi da ni. Iyalina duka kowa hankalinsa ya tashi da sauransu. Na bi su, suka taho har da ma yaron. Bayan mun zo wani guri suka ce yaron ya koma. Ni kuma suka sako ni a babur, suka rufe min ido, wanda idon ma bai samu buɗewa ba sai yau. Tun yau kwana 5. In za su ban abinci sai dai in sa hannu su, ko ba na sallah sai dai in taimama in dumfafi inda na ga dama, tun da addinin ya ba da umarni a yi haka. In baka samu damar sanin gabas ɗin ba ma ka yi haka. Haka ne sallar nan ta kwana 5. Saboda haka ina wani wuri a Dinɗe. Ban san hawa ban san sauka ba. Suke ta cewa su daga Rijana suke. Akwai waɗanda suka kirawo su, su zo su ɗauko ni, su kawo ni nan in ba su kuɗi. Domin ni mai kuɗi ne. Kuma ni ina tare da gwamnati. Kuma ni na kusa da Abba ne. Ka san Abba? Na ce, "Eh." To, tunda siyasar mu ɗaya da yi, ai ba zai a ce ban san shi ba. Muka dai ta yin waɗannan abubuwa. Kwana da kwanaki na tura su gurin wannan yaron, yaro na kenan. Na ce, tunda ni a nan ba kuɗi na abin da ya rage aljihun dama 4,500 ne suka karɓe. Na ce, in ma ciniki za su yi, na ba su lambar yaro na su je su ci gaba da magana da shi. Suke ta exchanging kaza kaza. Tun daga miliyan 300 suka dawo miliyan 20, sannan kuma suka koma a shekaran jiya miliyan 100. A yanzun nan ma kafin ku shigo, tun da shi wanda suke cinikin bai san na escaping ba. A halin da ake ciki, a halin da ake ciki bai san na escape. Eh, suna magana yanzu nan kafin ku shigo bai fi minti 5 ba, su suke magana da yaron cewa how ready is he, cewa ya bada, ya samu 100 da zai aika musu. Ya ce a'a, shi dai sai dai a dawo 10 nan da ya fara magana. Suke cewa da shi zancen banza yake, su in ba 100 ba, ba su da wata maslaha. Shikenan ya ce, a to tun da haka ne sai a sa haƙuri. Ni kuma suka samu dama tun a bayan suke cewa sai in ba da umarnin a ba su miliyan 100. Na ce to ku kira mun yaron. Ni dai na san akan in tattaro muku miliyan 100 sai dai in sacrifice ɗin life ɗina. Dama na kai mutumin da yake da 65 me ya rage? Babu miliyan, ni babu miliyan 10 ma a gidana. Akan yaran nan su tattaro miliyan 10, in dai dole sai dai an ba da 10, to ni sai dai in haƙura da rayuwar ta, ba damuwa ba ne. Kuma dama irin wannan ibtila'i in Allah ya ɗora maka, kawai haƙuri za ka yi. In kai haƙuri sai ka ci jarabawa. Saboda haka na ce ku je ku ci gaba da tattaunawa da yaro. Ni dai na san ban bar gidana da miliyan 10 ba. Ban san kuma inda yaran nan za su tattaro muku miliyan 10 ba. Sai dai kuma wani ikon na Ubangiji, ba za a rasa masu taimaka ma ba, don wani ba ka sanin wanda ma zai iya taimaka maka ko kuma babban masoyi, sai wannan abun ya same ka. Saboda haka, haka dai muna ciki muka yi ta exchanging. Jiya, shekaran jiya, sai suka zo suka samu, suka ce in gode wa Allah. Ya ce alhamdulillah, ai gwamnati ta shiga ciki. Ta ce za ta biya ma miliyan 1. Na ce ka ga yau sai in bacci. Amma tun da gwamnati za ta shigo, bara ne bacci. Ba don haka ba, ni na san ni daga nan sai dai ku kirawo yarana ko kuma a je ku ajiye ni a gefen burtali, su zo su ɗauki gawata su zo su fita. Amma yanzu tun da Allah ya sa kun ce gwamnati za ta shigo, ta yi muku alƙawarin miliyan 100, ai sai in bacci yau da munshari. Saboda haka muka jira gwamnati ta kawo kuɗi a shekaran jiya.
Suna Fullanci, duk Fulani ne. Kuma ina ɗan jin kaɗan. Suka tambayen, "Kana jin Fullancin?" Na ce, "Ko guda ɗaya." Muka zo jallin, na ji suna cewa caka jamma, ka gama ala tsakiyar dare za a kawo musu 100 million. Ra 100 million ba ta samu ba sai jiya a round wajen 12 na dare. Sai ɗaya daga cikinsu izo yake cewa an masa alkawarin nan inda muke a gidan da muke, gidan da suka ajiye ni, nan za a kawo kuɗin cash miliyan 100.
Ajiye ka.
Wasu daga ciki suka ce a'a, su fa da a kawo musu miliyan 100 cikin gida, gwara a ba su miliyan 20 a can gefen burtali, kowa ya kama gabansa. Shi kuma tunda suna na fahimci kamar suna jin maganarsa, ya yi superpowering nasu cewa su haƙura a kawo musu miliyan 100. To su ma muke ta jira. Ni dai ina ɗan jin tunda Fullancin suke tsagwaro, kuma ina jin wannan abin da suke ta yi a Fullancin. Har ƙarfe 2 ta yi, har 4 ta yi, 5 aka kira sallah. Sai na tunanin cewa to tunda an kira sallah, me ko zai faru? Aka kira sallah, na tahi ne taimama, tun da na je a ɗaure nake dama, da ƙafata da hannuna a ɗaure. Sai bayan kwana 2 suka kunce min hannu, da suka ga hannun na ya fara Kumbura.
kumbura.
Saboda haka ko babu wani ruwan alwala, sai dai in taimama kawai, in kuma kalli na ga dama in kabbara in sallah. So za ƙarfe 2 a gari ya waye, shiru, babu labarin wancan kuɗi. Na ji wajen ƙarfe 8 zuwa 9 suna ta fillince-fillincensu, suna nuna cewa ai suna da tabbas in ba tunda ba a kawo ba, ba za su wuce kuɗin nan, ba zai wuce yau ba, a daren yau, wannan daren da zai zo suke sa ran za a kawo musu kuɗi. So can na ɗan jingina haka, su kuma dama masu gadi na guda biyu ne. Akwai kuma mai gidan ina zuwa, akwai wani da shi ma ɗan cikinsu ne, shi ma yana zuwa, su huɗu. Muna zaune kawai sai ɗaya daga cikin mutanen nan gidan kawai sai buɗe. Dama a kurkin kaji muke gidan, dama ɗakin da muke ciki kaji ne suke kwai da sauran.
Inda suka saka ka.
Inda suka saka ni kuma suka saka ni ina kan leda, su kuma an sa musu tabarmar leda guda biyu da fulo da kuma bindiga su AK-47. So sai kawai buɗe, ina buɗewa, wannan yaron da ya ɗauki wancan da yake kwance ba, da ya ɗauki bindiga kawai sai ya harbi. Sai da Allah ya rufa asiri, shi na nan sai iraɓe.
Ta ƙofa ya shigo ko ta sama?
Shi wa?
Shi DSS ɗin da ya shigo.
A ta ƙofa ce. Buɗe ƙofar yi Tura ta, sai suka yi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Kawai ya shigo.
Ni kuma wannan ma kalmar ta "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" na yi mamakin ta.
A wurin su.
A to su ni da su suka gaya mun ba su yi azumi ba ko guda ɗaya, kuma tun da muka zauna da su ba wanda yi sallah.
Kun yi hira da su, ba su yi azumi ba, ba su kuma sallah?
Yes.
Haka suke gaya ma?
Yi, suka ce su ba su yi azumi ba, kuma ban ga sallar su ba a tsawon kwana 5 ɗin. Amma DSS ɗin yana shigowa suka ce suka yi wannan salati, kaga dole ne samu mamaki. Saboda haka sai mai bindiga ya fita, sai suka bi shi DSS ɗin, ina harbi suna harbi, ina harbi suna harbi, suka harbi ko mai gidan ne, ni dai na bar shi a cikin gidan ko wani. Sannan suka harbi guda biyu, su sun tsere da harbin, amma na san harbin ya ɗan illata su, za su je wani guri ne su tsuguna. Sannan kuma suka harbi wa'annan ɗin, shi mai bindigar suka bi shi suna wuskiya, suna ina harbi suna harbi, ammunition ɗinsa ya ƙare, suka same shi suka turmushe shi.
A cikin wayannan?
A cikin wayannan ina nan biyu su ma. Eh, to shine dama ya zo daga Rijana. Su biyun dama daga Rijana suka zo. Akwai wanda suka yi har in suka zo su yi wannan abun, in sun samu settlement
Ranka ya daɗe, a cikin jawabin su sun ce akwai wanda ya kira ya gayyato su. Ka san shi ne, shi wanda ya gayyato su?
A'a.
To me zaka ce da wannan hukumar da ta ƙoƙari?
Me zaka ce daga hukumar DSS, su suka yi wannan ƙoƙari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cap. Ai ba abin da zan ce illa in ce Ubangiji duk abin Allah dai ya ba su gidan aljanna kurum.
Amma a wancan guri kaga wani wanda aka kama a
Well, to the English is not too so strong.
Just try.
Wannan ya dawo kan kira mu daban.
Shi yasa wannan.
Thank you, that's why.
Su biyun dama daga Rijana suka zo. Akwai wanda suka yi har in suka zo su yi wannan abun daga in sun samu settlement su.
Ranka ya daɗe, a cikin jawabin su sun ce akwai wanda ya kira ya gayyato su. Ka san shi ne, shi wanda ya gayyato su?
A'a.
To me zaka ce da wannan hukumar da ta ƙoƙari?
Me zaka ce daga hukumar DSS, su suka yi wannan ƙoƙari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cap. Ai ba abin da zan ce illa in ce Ubangiji duk abin Allah dai ya ba su gidan aljanna kurum.
Amma a wancan guri kaga wani wanda aka kama a
It's okay.